Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai Hadiza Aliyu, kuma ga mu a cikin kicin mai suna Cook with Adizatu. A yanzu muna tare da chef. Duk wanda yake social media ya san wace ce Chef Safmar, musamman abubuwan da suka faru da ita kwanakin baya. Amma ba zan ba ku details ba, ita da bakinta za ta zo ta gaya mana. Sannan kuma ana tattaunawa ana girki, saboda mu ma mu zo mu ɗanɗana daga social media da muke gani. Yanzu zan ɗanɗana abincin a zahiri. Kada ku matsa ko ina, yanzu nan za ta shigo. To jama'a, a yanzu dai ga shigowar Chef Safmar.
Yanami yanamu, ku zo ku zo. Assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam, barka da zuwa.
Barka.
Wace ce Chef?
Wato sunana Aisha Kabir, an haife ni a garin Zaria. Na yi nursery a Zaria, na yi secondary school da primary school a Kaduna.
A Zaria, A Kaduna. Oh, masha Allah. So yau me zaki dafa mana tukunna? Saboda na ga abubuwa a jere, sannan za mu dawo da su nan sai ki mana bayani.
Za mu yi chicken peanut salad, sa'annan kuma za mu yi mince meat rice, sannan za mu yi kunun aya insha Allah.
Okay. To Allah ya yarda mana. Na san dai a social media kina girki, sannan kuma kina da 'ya'ya. I'm sure kina da aure.
Haka. Yes.
Ya kika iya yin ki haɗa ga aure ga 'ya'ya sannan kuma ga aikin girki?
It's not easy. Amma dai with dedication, kin san abu in passion ɗinka ne.
Yes.
Kowane wahala yake da shi, za ka iya creating mishi time da za ka yi amfani da wannan abin ka yi.
Yes.
So gaskiya, da farko dai a yanzun da nake da twins, ina shooting ne only Saturday and Sundays.
Okay.
So in a normal days kawai ina taking care of my family ne.
Haka. Amma ya kika yi misali a arewa kina matan aure sannan ana ganin ki a social media kina girke-girke, kin samu ƙalubale ko baki samu ba?
Ina ma kan samu.
To.
Ina kan samu ƙalubale kala-kala. Mutane za su ce irin kina matar aure, kina nuna kanki, kina nuna yaranki, kin gane irin abubuwa haka. So wani lokaci muna irin videos haka da mijina, wasu kin san mutane wasu za su ce kai kun burge mu, wasu kuma suna baki da hankali. Wani wasu kina exposing mijinki, kina exposing family ki.
Kina exposing mijinki.
But ni to me it's fine because mijina bai ce baya so ba. He supports. Kin gane, he is supporting me sosai sosai, so ban ga wani abu ba.
Yes.
Daga baya kuma na zo ina posting ɗin yarana, to a nan challenge ɗin ya fara, wanda har yanzu ina me I'm not myself.
Yes. Yeah.
But physically alhamdulillah. And ina me ɗin ina fatan in dawo daidai, but alhamdulillah ina addu'a a hankali sosai kuwa.
Ki samu sauƙi. Healing dama yana taking time. So na ga aya da waye da sauransu.
Eh, za mu yi kunun aya insha Allah.
Aya, okay. To, bari dai yanzu zan ba mu aprons saboda za mu fara girki.
Eh.
Ko za ki this one za ki gan shi sai kin sa haka. So yanzu misali kwanakin baya akwai wasu abubuwa da dama da suka faru on social media and then na san abin ya taɓa ki sosai. Yaya kike Rayuwarki bayan wannan incidents na sace yaran da aka yi kwanaki?
Alhamdulillah, ina ci gaba da rayuwana kamar yadda ya kamata with addu'a, amma honestly bana iya bacci. Bana bacci because in na kwanta da na rufe ido sai in ga kamar wani abu zai faru. Da na rufe ido sai in ga wani abu zai faru, amma dai kwanan nan mutane, kin gane, chefs su ma sun bani support. Ta cewa, "Chef Samar, ki yi haƙuri, ki dawo ki ci gaba da abin da kike yi, because zaman da kike yi shiru-shiru yana ƙara traumatizing ɗin brain ɗinki. So ki zo ki ci gaba." So dawowan da na yi, ina ga bai kai one month da abin ya faru ba bayan sun dawo kenan. Da suka dawo da na ci gaba, wasu suna kuma wani challenge again, comment section ɗina is ba zan iya gaya miki me zan ce miki na gani ba. Irin wasu suna zaton daga nan na daina social media gaba ɗaya.
Saboda me?
Wasu suna tunanin, yawwa, kin gane, wasu suna tunanin ai tunda wannan abin ya faru kuma ba zan ƙara showing face ɗina ba. Why? Because na san cewa kowane musulmi ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau.
Ya yarda da.
Abu zai faru da kai, shi yasa muke musulman, sa'an nan kuma mu yarda da ƙaddarai shine. But alhamdulillah, duk wanda ya min wani magana ma bana cewa akwai ya namu ya namu masu suna, kin gane, irin idan wannan ya wurgo nashi bomb ɗin sai a tare min, sai a sa mashi bama baman da suka fi wanda ya turo.
Sai ki ji. To yanzu za ki yi mana bayani kafin mu ci gaba.
Yawwa.
So yaya za mu yi wannan girkin?
So za mu fara da ginger, garlic, oil, mu ɗan yi sauteing ɗinsu, sa'an nan sai mu zo mu saka mince meat ɗinmu, mu ɗan jujjuya shi. Bayan ya ɗan dahu yanda muke so, sai mu kawo veggies ɗinmu kaman carrot, green pepper da yellow pepper da corn, sweet corn.
Ta. Eh. Ga sweet corn.
Yawwa, sai mu saka, sai mu jujjuya shi in ya yanda muke so, mu saka seasoning da spices, sai mu kawo half cooked rice ɗinmu, sai mu zuba, sai mu jujjuya, sai mu ɗan zuba ruwa, mu bar shi ya rufe.
Sai mu saka. To. Shikenan. To jama'a, ku biyo mu inda za mu je mu fara haɗa abincin da za mu dafa mu ci a yau. To jama'a, gashi nan dai mun dawo. A yanzu chef za ta haɗa mana salad kafin mu shiga wurin girki inda za mu girka shinkafanmu. To, da me za mu fara?
Za mu fara da peanut butter.
Okay.
Za mu ɗan zuba ruwa kaɗan a ciki.
A ciki.
Eh, sabida mu yawwa yayi, sai mu melting ɗin shi.
Yayi?
Saboda kin san peanuts yana wani danƙo-danƙo.
Eh.
So za mu ɗan warwarar da shi because a cikin salad za mu saka.
Okay.
Sabida mu samu abin da muke so insha Allah.
Akwai chefs da yawa on social media. Sannan wani lokaci za ki ga wani abinci idan aka dafa sai ki yi tunanin cewa a'a, wannan abincin za a ci zai ciwu. Yaya kuke yi ku ƙirƙiro abinci, ku ƙirƙiro waɗansu abubuwan da kuke sawa a ciki?
Ai kin gane, kin san komai, girki ba girki ne kaɗai ba, girki ma art ne.
Yeah.
So za ka haɗa wancan da wancan da zai baka, kuma idan ka yi za yi ciwo. Kamun a zo social media a display a koya ma mutane, sai ka gwada, ka yi, ka ci, ka ji yayi daɗi, yayi tukunna za ka zo social media ka ba su, ka ce yauwa ga abu na yi trying, kuma sannan ko kuma ka ce kawai is my recipe da sauransu.
Yeah. Na gane. Akwai wani recipe ne da kika taɓa irin ki ƙirƙiro da kanki, ki ce wannan naki ne, ba irin abincin da aka saba gani ba, and sannan kuma mutane sun karɓa?
Ruwa again. Eh, gaskiya akwai su da yawa, musamman kin san girkin gargajiya ba a cika yin su sosai ba.
Yin su ba.
So girkin gargajiya nakan ce yau ina son in yi abu kaza, sai in ta tambaya. Ana yin abu kaza kaman dambun gero da na taɓa yi, sai na ta tambaya ana yin dambun gero, aka ce min eh ana yi.
Eh.
Sai na ce to, sai na nemi wacce ta iya ta koya min.
Eh, sai ta zo ta koya miki.
Ba ma ta koya min ba gaskiya, na kira ta gidana sai muka yi tare, because in ma mutum ya kalla bidiyon zai ga ba ni na yi ba, ina faɗa yauwa.
Na gane.
So irin abubuwa haka gaskiya. Yanzu sai mu zuba a cikin mayonnaise ɗinmu.
A ciki. To kin ga ni dai ban taɓa wannan haɗin ba. Ka yi salad da gyaɗa da kuma, so this is my first time.
Eh. So to kin gani. Sai yanzu idan muka saka, sai mu ɗauka lemun tsami, sai mu matsa a kai.
Okay.
Amma yaya kika yi kika fara developing son yin girki? Ko kuma kawai kin tashi maybe ana yi a gida sai kawai sai ke ma kika ɗora?
Eh, yauwa, mun tashi a gidanmu ko kina so ko ba kya so sai kin yi girki. Kin gane irin abin?
Na gane.
Mamanmu tun muna ƙanana, ita ma mamanmu ta iya girki sosai ba kaɗan ba.
Eh. Wow.
Saboda idan ana irin biki haka na family, za ki ga an kira ta a ce ta zo ta yi abu.
Biki. Okay.
So muna ƙanana kamun mu tafi makaranta da safe, tun da asuba za mu yi abincin safe da rana da dare.
Hi. Wow.
So kin ga tun muna ƙanana gaskiya mun riga mun horu da yin abinci.
Yes. Kawai gadon girki kuka yi.
Yauwa, gadon girki muka yi, sai kuma yanzu abin ya zamanantu. Na zo da ina da wani page da nake posting a kai, sai wata friend ita ta ce min kai, tun da wannan business page ɗinki ne, ki buɗe wani page ki fara from scratch.
Girki from scratch.
To ikon Allah kuma da na fara from scratch ɗin sai ya zama wannan ɗin sai ya fi wancan ɗaukaka. Wannan yaji ne za mu ɗan zuba kaɗan a ciki saboda ya ɗan ba mu wani ɗan taste haka.
Na gane. Aha. To.
In mutum baya son yaji kar ya saba ruwa na masu ulcer.
To jama'a. Kai ya saka. To kaga kun gani dai jama'a. Ni dai gaskiya ban taɓa cin salad inda aka sa gyaɗa ba. First time ɗina ne. Kuma ku je ku gwada, watakila zai yi muku daɗi. Amma in na gwada zan gaya muku.
So yanzu wannan gyaɗa ne shi ma aka yi crushing ɗin shi, shi ma za mu ɗan saka sabida mu ɗan ji wannan crispy texture ɗin na yawwa, akwai gyaɗa a ciki.
Eh. Okay. Eh. Tunda dama akwai gyaɗa a ciki.
Yawwa, to za mu ɗan wannan. So yanzu za mu zuba salad ɗinmu.
Salad.
Kun gani? Lettuce namu na gargajiya.
Okay.
So sai mu kawo,
Okay.
za mu juye shi gaba ɗaya.
Kuna dai kallo ko saboda kar ku yi missing komai. Idan kuka haɗa salad ɗinku ku yi tagging ɗina a comment section.
Wannan ma za mu saka shi amma ba da yawa ba.
Okay.
Red and yellow bell peppers ne.
Kuma yana yin daɗi a salad?
Eh, yana yin daɗi. Wannan kuma yellow pepper ne.
Yellow.
Shi ma za mu saka shi ma dai ba da yawa muke buƙata ba. Sa'annan sai cucumber muna son kin gane irin abin ya zama irin colorful ɗin nan ne, yayi kyau yanda ya kamata.
Eh to.
Sai mu zo mu saka sweet corn ɗinmu shi ma kun gani? Yawwa. Yanzu muna so salad ɗinmu ya zama colorful kamar yadda kuke gani color ɗin yayi kyau.
Okay. Ai kuwa.
Yawwa. Sai kuma Hajiya da Jajatun. So yanzu za mu zuba kazan, wannan kazan kamar dai yanda na san kowace mace ta iya irin kaza a gyara ta a cire mata ƙarni da komai da komai.
Okay. Ta iya. Eh. Sannan a cire ta daga ƙashi kenan.
Ƙashi, yawwa, cikin breast ma muke buƙata. Yanzu muna son abin da za mu juya salad.
Okay. Okay. Wannan zai yi?
Yawwa, eh sai.
Okay.
So za mu zo mu juya shi haka saboda duk abin da muka saka ya haɗe ciki yanda muke so.
Okay, saboda ya haɗa. To jama'a, da fatan dai kuna kalla saboda ku je ku yi. Wow.
Zai yi daɗi ko?
A sosai. Har na fara haɗiye miyau
So akwai avocado shi ma za mu saka, za mu sa avocado.
a ciki. Okay. Amma chef, yanzu misali, idan misali kikan iya gane misali mutum 10 za su ci abinci, kin san like quantity da zaki dafa da mutum 10 zai ishe su.
Eh, na sani, ai duk abin da aka ce miki wannan abun kana son shi, to duk yanda za ka yi. Kin gane? Ka ƙiyasce mutum kaza zai ci abu kaza, mutum kaza. Misali a ce yanzu in yi abincin mutum 10, na yi abincin mutum 10 aka zo da mutum 15, na san yadda zan lallaɓa shi ya isa kowa kuma kowa ya samu kuma yanda ya kamata.
Na gane. Na gane. Kin taɓa yin mistake a wurin abinci, misali kina so ki sai kika wuce wa'yansu abubuwa baki sa ba ko kin manta ki sa abu?
Eh, ana yin haka.
To jama'a, ga mu nan dai mun gama haɗa salad ɗinmu, yanzu kuma za ta haɗa mana shinkafanmu nan ba da daɗewa ba. Kada ku matsa, ku ci gaba da kallo ku koya kuma. Ta, menene da menene za a yi?
Yanzu abin da za mu fara, bari mu buɗe tukunya,
Eh. To.
sai mu kunna gas ɗinmu, sai ki bani man gyaɗa.
Eh. Okay. Bismillah.
Yawwa, bari za mu saka oil.
Okay. Bari in ɗan.
Ba mu needing oil sosai sabida
Okay.
muna so mu yi abin da ya kamata.
Okay.
So,
Yanzu misali, chef, yanzu lokacin da yara suka abin nan aka sake su suka dawo, yaya ya kasance rayuwarsu bayan sun dawo? Musamman a makaranta.
Kin san irin wannan abun, rayuwan yana zama wani iri because su ɗin ma sai suka zama suna tsoron mutane. Kin gane? Daga an yi magana, musamman babbar, da an yi magana ba ta son magana. Irin tana tsoro, ba sa son ma a yi maganan da sauransu. Rayuwan da ya zama musu irin very hard ɗin nan, eh, gaskiya.
Suna jin tsoro.
Amma dai kullum ina encouraging ɗinsu, ina cewa mu ci gaba da addu'a, dukanmu mu ta addu'a, insha Allahu za su daina a hankali a hankali. Wannan gani.
Amma yaya kuma lokacin da suka koma makaranta, yara suka kalle su? Saboda wannan abu it was all over social media, sannan kuma definitely yara, musamman yara yanzu da suke da wayo, za su ji labari, iyaye za su yi magana a gida, ya suka ji?
Gaskiya yaran da suke makaranta daman ranar da aka ji cewa sun tafi suna ta kuka da sauransu. So da suka ji sun dawo suna ta jin daɗi, suna ta murna da sauransu, ga su Safa sun dawo, ga su Safa sun dawo.
Allah sarki. Yeah.
So da suka koma makaranta abin bai ba su wahala ba, saboda tun kamun su dawo makarantan patron ɗin makarantar irin an musu magana cewa su Safa za su dawo, kar yawwa gashi nan kuma kar ku riƙa yawan magana a gaban su kaza kaza, kar ku riƙa yawan tambayan su abubuwa saboda kun san they are traumatized.
An musu magana. Ga yanda. Yeah.
In kuka yawa tambaye su kar wani abu ya zo ya same su yawwa.
Zai dame su.
To abin da gaskiya ya faru kenan, ba su wani sha wahala sosai ba da suka koma, alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. So yanzu dai gashi nan dai.
Yanzu mun zuba oil ɗinmu, mun saka ginger da garlic, sai muka ɗan saka oil, onions, sai kuma muka kawo mince meat ɗinmu yanzu muka zuba.
Eh. Eh, muka zuba.
Eh.
To jama'a, kuna dai gani yanda muke tattaunawa da chef, sannan kuma muna ɗan bayanai irin magana na rayuwa da sauransu. Kwanakin baya lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa, ana tunani kamar a'a, yawan sa yaranki da kike sawa a social media shine sanadiyar wannan abin da ya faru. Me zaki iya cewa? Saboda yawanci a comment section ma zaki ga ana maganganu, na tabbatar kuma kin gani ko kin ji abubuwan da aka dinga faɗa a wannan lokacin. Kina gani sa su ne ya jawo wannan abin faruwa?
Gaskiya ba sa su da nake yi ba ne. Wannan ƙaddara ne daga Ubangiji. Because akwai wa'inda suke saka yaransu fiye da ni. Akwai wa'inda ba sa social media kuma an kwashe yaransu ko kuma an kwashe su.
Sosai.
Sa'annan kuma yarana da suke shiga social media duka-duka ina ga ba mu ci one year ko da kaɗan ba da suka fara social media. Shi ma lokacin sabida ina da ciki, kin gane irin ka fito social media kana da ciki, TJ kana aiki, sai kawai na sa sai suna yi, sai kawai abin ma ya fi min sauƙi sai suka zo. Gaskiya masu tunanin cewa social media ne ya sa aka ɗauke yarana su cire wannan tunanin, ba shi ba ne, ƙaddara ne daga Ubangiji. Because wa'inda suke sa yaransu a social media da komai na rayuwansu from A to Z a social media ba a ɗauki yaransu ba, suna nan. Though wasu mutane suna ganin cewa rayuwana nima from A to Z kamar suna ganin shi a social media, because wani lokaci irin ina ɗan yin Friday blog ɗin nan, ni am social media person, ina son social media and mijina bai hana ni ba, so I feel free in yi abubuwa na. To kin san duk yanda za ka yi mutane sai sun yi criticizing ɗinka, so kawai ka yi abin da za ka iya kuma ka bar wanda ba za ka iya ba.
Yes.
Mu musulmai ne, mun san abin da ya kamata mu yi, mun san limit ɗinmu yawwa.
Da abin da bai. Yes.
So ina staying a limit ɗina, bana abubuwan da kuke tunani yawwa.
Yes. Ba kya wuce.
Sannan kuma shi daman social media da ka fito ka yi buckling belt ɗinka because ka san abin da zai zo.
Za ka samu, yes.
In baka da zuciya mai ƙarfi ba za ka iya ba, because ya me ma ake cewa depression zai kama ka.
Ba za ka iya ba. Yes.
Wani comment ɗin wallahi akwai sanda idan na ga wani comment ɗin zan zauna wallahi jikina yana yin rawa, in ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, addu'a kawai nake yi, kawai sai in ji kaman ba zan iya ba.
Sai ya hana ka bacci.
Zan gaya ma babansu in ce mishi, "Love, kalla comment ɗin nan," zai ce min na gani.
Shi yasa wani lokaci ni ina mamakin mutane.
Addu'a. So yanzu za mu sa spices.
Okay. Haka kawai sai ka ga mutum ya shiga comment section ɗin mutane ya gaya maka maganan da shi idan aka gaya mishi ba zai ji daɗi ba.
Yawwa, kuma gaskiya mutane ba sa mana adalci. Mu 'yan social media ba a mana adalci because ku abin da kuka gani fa a social media content ne fa.
Yes.
Is a content, ba wai rayuwar mutum yake zuwa ya saka.
Na kana nuna musu ne abin da kake so ka nuna musu.
Yawwa, kana nuna
Ba wai your whole life ba ne ba.
yawwa, ehen, shine kawai.
Sun kasa gane wannan abun.
Sun ka ba sa ganewa, ganin suke your whole life.
Yes.
Ta yaya za ka saka dukkan rayuwanka a social media?
Ba zai yiwu ba.
Content ne, kai ma kana creating ne ka jawo hankalin mutane, kin gane, irin da abin da ya kamata. Kuma wa'inda suke yin abu mara kyau sun sani, wa'inda suke yin abu mai kyau sun sani.
Eh. Yes. Sun sani.
To why za ku zo gurin wa'inda suke yin abu mai kyau, wa'inda suke taimakon ku da abin da zai taimaki rayuwanku, kuma kuna musu irin wa'innan abubuwan?
Haka.
Ba daɗi.
Ba daɗi jama'a. Mu daina tsanan juna, mu daina jefa wa junanmu kalamai da ba shi da daɗi. Baka san abin da zaka faɗa ba, ko ya faranta wa wani rai ko ya baƙanta mishi rai. Ba shi da wani amfani. Why can't we just love ourselves? Just love each other. Ni a tunanina, wace riba ma zaka samu kana musulmi, kana bahaushe, kana ɗan arewa, kana ɗan uwanka musulmi, ka gaya mishi maganan da ba daɗi? Ko kuma ka jefe shi da kalaman da kai idan aka jefe ka da shi, ko ‘yar uwarka ko ɗan uwanka, ba za ka taɓa jin daɗi ba. Ba wani abu ba ne ba tsada ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Allah, it's so simple and easy. I just wish za mu iya son juna, mu so junanmu, mu tsare mutuncin junanmu. Ko da wani yana yin ba daidai ba, akwai hanyoyi da daman da zaka iya calling attention ɗin shi ka ce ya gyara. Idan kuma ba zai iya gyarawa in ka bashi a baki ba, ka mishi addu'a. Sai ka bar wa Allah, saboda baka isa ka shirya wanda Allah bai shirya ba.
Exactly.
Sannan baka isa ka ɓata wanda Allah bai ɓata ba. So I don't know in na faɗe shi daidai da Hausa ba, but I hope kun yi understanding abin da nake so na faɗa. Mu so junanmu.
Ni kaina ko abin da nake abin nan yana koyaushe in na shiga comment section ɗin mutane, abin yana min ringing. Za ki ga idan content ɗin mutum lafiya lau, babu wani problem, ba komai, amma comment section ɗin, subhanallah kawai za ka ce.
Hush.
Saboda wani za a ce tana nuna kuɗi, tana nuna menene menene, kin gane? Kamar yanzu ni da abin nan ya faru da ni, ko me na yi is za a ce kaza. Kuma ni Allah ya sani, duk wanda ya san ni tun tale-tale, tun Facebook, kamun irin a san mutane a wannan, in ka duba profile ɗina a Facebook tun da, za ka ga ina posting ɗan abubuwa irin, kin gane? So me yasa sai yanzu ne abubuwa?
Sai yanzu.
To ni dai kawai yanzu na yi addu'a, kuma masoyana suna min addu'a, na bar wa Allah raguwar sauran. Amma dai social media, ai ba zan iya biyan social media ba, kin gane?
Kenan.
Because abin nan da ya faru da yarana, social media ta taka muhimmiyar rawa sosai akan wannan abin.
Rawa.
Ko ina, all over, irin kin gane, kowa ƴan uwana, kin san wance ne chef kaza ta saka, wance ta saka, wance ta.
Solidarity kika samu a wannan lokacin.
Wallahi har kuka na yi sabida
Kuma this is abin da kowa yake buƙata kenan. Mu so juna.
ehen, sai da na yi kukan da kin gane irin ta ina mutanen nan suka fito, ta ina suka san ni.
Nothing.
Wallahi dai akwai wa'inda ban san su ba, 'yan kudu, 'yan arewa, from nowhere calling, "Chef Samar, ki haƙuri, ki yi addu'a zuciyanki."
Yeah. Addu'a.
In ce ina yi, ko magana wani lokaci ban iya yi sai ajiyan zuciya.
Yes.
Amma social media, to me media akwai bad side.
Akwai good side of social media da bad side of social media.
Yawwa, to bad side ɗin nan shine comment section. Yan comment masu buɗe account with zero post suna yawa abubuwa.
Account. Za su fara.
Amma gaskiyar magana, ni a tunanina good side ɗin social media ya fi bad side ɗin shi rinjayen shi.
Yes.
Sabida mutane da yawa ba su, misali kamar ni field ɗina, mutane da yawa ba su iya girki ba. In suka je gurin misali Chef Samar, za su ga ta yi kaza, gurin wancan, gurin wancan.
Suna koya.
So in baka iya affording wancan chef ɗin ba, za ka iya affording wata.
Za ki iya. Yes.
Irin kin gane, yau ana ƙaruwa, kuma muna samun comments ga mutane sosai.
Kuma ƙaruwa ne, kowa ƙaruwa ne.
"Girki na ya gyaru, na gode. A'a, matana ta ce ta mi call me me." Har na zo yanzu ba na saka phone number na, because da in na gama girki zan dan saka phone number na a ƙasa.
Sai ki saka.
To calls ɗin ya zo ya yawa, sai na ce okay, da ake cewa yawa mutane yan fim ai suna da wulakancin, aka kira su ba su amsawa.
DM kawai.
Sai na ce I understand, kuma na musu uzuri, kuma Allah ya ba su haƙuri.
Sai kika, yeah, yawa.
In ma na ce wani abu, eh, it's not easy gaskiya, because amin ya Allah.
It's not easy. It's not easy. So Allah ya sa mu dace kawai. To jama'a, gani nan dai a zaune, ga salad, ga kunun aya, an ce mini in jira abinci. To, za dai mu jira chef.
Yawwa, har na yi tunani kin manta da ni.
Ba wannan maganar, aikin sa harkar abincin nan.
To, bari dai in zuba miki. Kin ji yadda kunun nan yayi daɗi?
Masha Allah.
Wallahi yayi daɗi sosai.
Bari ni ma dai in fara shan kunun kaɗan mu ji bismillah.
Ya kamata.
Masha Allah.
Yayi daɗi. Ni kam jama'a za mu yi testing. Bari dai in miƙa miki cokali. Ta. Masha Allah, bari in sa salad. Ina da tambaya. Lokacin da waɗannan abubuwan suka faru da ke, mijinki ya ce miki ki daina social media ko irin ya ce a'a, tunda wannan abin ya faru gwara kawai ki bar social media? Bari in sa miki.
Gaskiyar magana, mijina is a supportive husband. Wow. Because da abin da ya faru, ni da kaina in na ga comment ina jin tsoro. In ji mai kalla abin da in comment section suka ce, sai ce kar in ƙara karanta comment and social media. Yanzu ma na fara, insha Allah kuma ba abin da zai faru with addu'a komai. Ya ce wannan abin da ya faru, addu'a shi ya taƙaita mana shi a haka. Because lokacin da abin ya faru ni ina asibiti da twins ba sa da lafiya, suna kan oxygen. Kin gane? Sai aka kira ni, aka kira ni a waya akan ga abin da ya faru. So ya ce min inda ba addu'a da watakil da ke da ni da yaran duka muna can.
Gani duka.
To amma addu'a sai ya taƙaita abin. Sabida ba yanda za a yi mu kwanta ba mu yi azkar ba. Ko ba kin san azkar dai, kin ga normally za ka yi shi da safe, za ka yi shi da yamma. To amma mun sai muka sabar da shi irin in aka yi magrib haka ko aka yi isha'i.
Za ku zauna.
So idan ma ba na manta do ba dai na manta irin ɗan jinkirta, yara sun dinga "Mommy, ba mu yi azkar ba, mommy, azkar." So su ɗin ma a ranar da abin zai faru, bayan sun dawo sun ce min sai da suka yi azkar suka kwanta. To kin ga ƙarfin addu'a?
Allah sarki. Oh, suna bacci aka tafi da su.
Eh, sun kwanta sai suka ji an tashe su, suna zaton brother na ne.
Eh, sai suka ga ba shi ba.
Yawa, yawa, sai suka ga ba shi ba ne. So ƙarfin addu'a shi ya taƙaita mana wannan abun, alhamdulillah. Social media ba za mu bari ba saboda social media a nan kake samu yawa ɗan abubuwan nan dai tsakani da Allah.
Hanyar nema ne.
In aka ce ka bari a baka wani abu da ya fi abin da kake yi, sai ka bari. Amma ba a baka abin da ya fi abin da kake yi ba, ba a baka kwatankwacin abin da kake yi ba, sai a ce ka bari, kai kuma sai ka bari, ba zai yi ba. So in ma mutum, kin gane, a ce yana yin abu mara kyau ne, tunda kamar a TikTok haka akwai waɗanda su sun san cewa ba su yin abu mai kyau. To irin su ma idan aka ce za a hana su, to a ba su sana'an da ya fi da yake kawo musu kuɗi fiye da wannan social media ɗin. If not, aikin banza ne. Ko mutum ya tafi zai dawo. Ko mutum ya tafi zai dawo saboda dama kuɗin ne.
Zai dawo.
Akwai kuma waɗanda ba kuɗin ba ne, daman su 'yan hantsal batsal ne, kin gane? Kawai komi a gagaruwa suke yin shi. To sai a duba a gani. Gaskiyar magana, social media yanzu muka fara, Allah ya tsare mu kawai.
Amin amin. To, Allah ya sa mu dace jama'a, wannan shinkafan babu irin shi.
Amin.
Kun ga dai yanda aka dafa shi. In kuna so ku gwada wannan recipe ɗin, ku yi shi ku yi tagging ɗina. Ina jira. Salamu alaikum. Kar ku manta ku yi like, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Sannan kuma tana da page ɗinta a Instagram, za ta yi mana bayani.
Page ina Instagram shine Chef Safmar. Ina Chef Safmar taku ta gargajiya. To duk wanda ya san Chef Safmar taku ta gargajiya ya san yana duba Chef Safmar zai gani kayan gargajiya ne da na mutanen ko ina da ko ina, yawwa, 'yan gayu da ba 'yan gayu ba.
‘Yan gayu da abincin waje.
Ehen, na gargajiya duka insha Allah za ku samu a page na.
Salamu alaikum.
Bye bye.
Bye.